Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan mun kasance lafiya. Allah ya datar da mu, ya ba mu sa'a kan duk abin da muke yi, ya dafa mana. So alhamdulillah yan uwa, wannan bidiyon da muka yi mun yi ne still dai akan dai Pi. So wasu da yawa gaskiya kamar ba su fahimci me Pi ba, kuma wasu ma ba su ɗauki abin gaskiya ba. Wanda dan an ce za a yi launching ɗin shi a $100 suna ganin kamar ba zai yiwu ba. So Allahu alam. But amma dai alal aƙalla ko da a ce a $100 za a yi launching ɗin shi, yana da kyau a ce ka fara mining. Saboda duba da irin case case ɗin da suka tattara, wanda ina ga duk mai bincike idan ya je bincike ina ga a cikin Pi. So insha Allah ina ganin kamar zai ƙara fa'idantuwa da yawa sosai. Wanda Pi sun ɗauko project haɗe da NFT, wanda kowa ya san me ake nufi da NFT. NFT wata kasuwa ce wanda take ake mugun samun riba yanzu a harkar crypto. Wanda gaskiya bana tunanin akwai wani kasuwanci wanda ya fi na NFT yanzu in dai harkar crypto ne. Sannan abubuwa kai abubuwa dai da yawa wanda yake gaskiya Pi insha Allahu sun ɗauki aniyan cimma wannan abubuwa. Sannan kamar yadda kuka ga na shiga cikin Pi Browser, so a nan wurin in Allah da za ka zo ka ƙara ma kanka fahimta da kuma ƙara sanin me gaskiyan al'amari akan Pi. Wanda na farko kamar yadda kuke kallo project ɗin shi kamar yadda suke magana gashi nan ya akwai harkar kasuwanci, ma'ana a ciki shine cinikayya. Za ka iya canjin shi ko kuma ka sai kaya da shi, wanda kamar yadda kuka lura daga inda na fito na dawo nan, so wani cinikayya ne na inda za ka yi siyayya ka biya Pi duk lokacin da aka yi launching ɗin shi. So wannan abubuwan suna da matuƙar yawa wanda gaskiya in kuka lura kamar yanzu yadda muka dawo cikin group ɗin, so insha Allahu na san za ku fa'idantu sosai. Kuma kamar yadda muka saba, bidiyon nan dai ba tsawo zai yi ba gaskiya, don mun dai yi shi ne kawai dai akan abin nan. Kamar yadda kuke kallo ga sunan kayayyaki nan da aka sa wanda za ka iya payment ɗin shi da Pi kamar yadda sauran suke kuke kallon su. So kamar yadda kuka gani gashi nan duka abubuwa ne dai ga su nan, sai wanda ka iya ganin ma kanka. Wanda launching kawai suke jira, da an yi launching insha Allahu za ka sai kayanka kuma za a baka in Allah ya so ya yarda. Kun gan su ko? So ga payment ɗin nan kamar gashi nan a ƙasa idan kuka kalla, za ka iya biya da Pi ko Visa card ko Mastercard ko PayPal, ga su nan. So ku gane cewa Pi gaskiya yana da darajar da fiye da yadda ku wasu suke tunani. Dan da misali kamar yanzu yadda muka shiga sai in ce wannan laptop ɗin ina son ta. So kawai kan laptop ɗin za ka taɓa. Idan ka taɓa insha Allahu ina ganin kamar zai buɗe maka haka, wai da ka yi liking a hana ka ko kuma ka add ɗin shi a chat inda zai je ƙaran maka a nan wurin da kake kallo inda ya sa one. To kun gan shi kamar da kuke kallo, wannan sune kayayyakin da na yi order. To misali idan na je na ce check out, amma duk wannan ina gaya muku ne wannan jira suke kawai a launching na Pi, kuma insha Allahu launching zai biyo bayan in Allah da kamar December ne nake ga. So za ka zo ka cike wannan information ɗin naka duka, ka tabbatar ka sa abubuwan ka daidai. So daga nan sai me ya dage, za ka yi payment through Pi. Kun gan su ko? So wannan shine. Misali yanzu na ce na yi payment, to a haka dai ba lalai ne a approving ba saboda ban ciccike wannan information ɗin ba. Amma dai abin da muke so mu nuna muku shine Pi ya wuce yadda kuke tunani, Pi ya wuce yadda kuke zato, Pi ya wuce yadda muke tsammani. Pi ba coins ba ne na wasa, Pi ne coins ne wanda ya kamata mutane mu mai da hankali dangane da mining ɗin shi. Wanda idan mutum ka idan ka har ka fahimci ƴan uwanka ba sa yi, so gaskiya idan har kana da wani damar da zaka iya ba su shawara, so yana da kyau a ce ka ba su shawara domin ganin sun ci gaba da mining na Pi. Wanda ba iya nan kaɗai ba ne inda aka yi placing Pi kamar yadda muke magana. Akwai wurare da dama kuma insha Allahu za mu kawo su a hankali a hankali domin mutane su gane cewa Pi ba abu ba ne na wasa, maganan gaskiya kenan. Pi coins ne wanda ya kamata kamar yadda na faɗa mu mai da hankali sosai a tuƙa matuƙa. To amma gaskiya ba mu cika mai da hankali ba sosai. So a nan zan iya tsayar muku da bidiyon nan insha Allahu. Kamar dai yadda kuke kallo, ina fata ni dai dama buri na ku gane inda aka dosa dangane da Pi kuma ku gane wannan update ɗin da yake tasowa. So ba cika abun nan zan yi ba insha Allahu, zan tsayar da shi a nan wuraren kuma zan sa muku link ɗin na wannan website ɗin kamar yadda muka yi amfani. Akwai wani abun nan ma site shi ma wanda suka yi magana, bara ma ku gan shi. Shi ma duka insha Allah zan ƙoƙari in ɗora muku shi a cikin wannan wuraren. Wanda Banda nan ma akwai exchange inda suka ce za su yi exchange ne shi ma kamar yadda na gaya maku. So kun ga nan wurin ne na exchange. Wannan in Allah ya yarda shi ma nan anan sun nuna kamar duk guda ɗaya Pi nan akan buy ne and sell. So suna sai akan 15.4813, nan kuma 15.3353. Wannan siyarwa kenan. So wannan kun ga su kenan abubuwan da ya kamata a ce duk mun mai da hankali gaskiya, duba da irin wani ci gaba da aka samu. Banda wannan ma akwai wani site ɗin shi ma kamar yadda nake ne magana. Shi ma wannan kuma kamfani ne da kuma har booking za ka iya yi da biyan kuɗin jirgi in Allah da, domin muna sa ran in Allah da ni da kai da su duk za mu haura mu ma mu je ko da yawan buɗe ido ne. Wanda za ka iya biya. Ƙasashen da suka yi approving ba ƙasashe ba ne masu yawan gaske, amma alhamdulillah mu dai da muke Najeriya akwai ƙasarmu Najeriya, kuma muna kyautata zaton in Allah ya so yarda za mu ci moriyan wannan abin. Mu dai abin da ya kamata mu ci gaba da mining sannan mu mai da hankali a kai. Amma wani sai ka ji ya ce wai wannan magana Pi duk ƙarya ne. So kun ga anan wurin ƙasashe ne inda za ku iya shiga. Kun ga za ku iya biya a booking na London, Paris, New York, ga sunan ƙasashe dai da dama wanda za ka iya. Nan kuma hotel ne kamar da kuke kallo. Nan kuma hotel ne. Nan kuma ka gani za ka iya kama ɗakin nan ne a Pi guda uku za ka biya za ka kama shi. Kun gan su ko? So wannan abubuwa ne wanda yake Pi gaskiya akwai ci gaba sosai wanda ya kamata duk mu mai da hankali. Amma har ga Allah wani ko da mutum ya niyya sai ka ji wani ya zo ya ce mashi ai duk ƙarya ne, na suka ga daman na suke da wannan kuɗin da za su yi abin nan. So abin da ya kamata mutane su fahimta shine ƙasar China ƙasa ce wanda yake a yanzu dai gaskiya in bata zo a na ɗaya ba masu tattalin arziki, to za ta iya zuwa a na biyu ko na uku saboda irin abubuwan da suke yi. Kuma tsakanin China da Najeriya akwai babban alaƙa wanda yanzu magana muke da ku, China tana magana za ta zo ta buɗe banki a Najeriya, wanda kuma China ta yi aniya sai ta hargitsa harkar crypto. So amma me yasa za ta yi duk ce wannan? Tana so ta ɓullo da nata Pi ɗin ne. Wannan Pi ɗin idan ya kusu ya tabbata ko aka yi launching ɗin shi, gaskiya yana gaba inda zai kai China ci gaba babu. Saboda mene? Idan muka lura da irin abubuwan da suke da shi, irin ci gaban da suka da shi, mu kuma duk ba mu da shi. So kun gani wannan ɗaki ne da duka gashi nan kun gani ko, wanda idan ina so zan je in booking kamar yadda kuke kallo. So anan gashi nan kun ga Pi guda uku ne. To kun gan shi one room 3.50 gashi nan misali har ka sai in ce two room. So kun gan su ko akwai service VIP, ga kuɗin breakfast nan 1 Pi. Duka mene booking zaka booking a 11 Pi. Kuma wanda wannan duk abin da ake jira launching kawai suke jira. Kun gan shi ko? Kawai abin da zaka yi payment through mene Pi. To abin da ya kamata mutum mu mai da hankali kenan gaskiya sosai, amma wasu ba sa iya ganewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.